من كل ما سألتموه، وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها، إن الإنسان لظلوم كفار. وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا البلد آمنا واجنبني وبني أن نعبد الأصنام. رب إنهن أضللن كثيرا من الناس، فمن تبعني فإنه مني، ومن عصاني فإنك غفور رحيم. ربنا إني أسكنت من ذريتي بواد غير ذي زرع عند بيتك المحرم، ربنا ليقيموا الصلاة فاجعل أفئدة من الناس تهوي إليهم وارزقهم من الثمرات لعلهم يشكرون.
Aya ta
38. 38.
Ta. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau muna 8 ga watan Ramadana, wata na tara daga cikin watannin musulunci, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina shekara 1447. Ci gaba da karatunmu na tafsirin wannan sura mai albarka, Suratu Ibrahim, a cikin wannan littafi mai albarka na Diya'ut Tawil, littafin Sheikh Muhammad Sheikh Abdullahi bin Fodi. Insha Allah, kamar yadda muka aje jiya aya ta 37, yau kuma insha Allah za mu tashi aya ta 38, wato inda Allah ke cewa rabbana.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا إنك تعلم ما نخفي وما نعلن وما يخفي على الله من شيء في الأرض ولا في السماء.
To, duk da yake jiya sura ta aya ta 20 ta 37 ban mu kare ta ba. Warzuquhum min as-samarati la'allahum yashkurun. Wato a cikin ayan ne Allah ya ci Annabi Ibrahim, muna cikin magana akan addu'ar da Annabi Ibrahim ya yi bayan ya aje wannan sashi na zuriyar shi a bagiren ɗaki, lokacin kuma babu garin Makka, babu ɗaki din. To lokacin da ya juya ya kai wani wuri inda ainihin ita Hajar ba ta ganin, sai ya tsaya ya huskanta ɗaki yana wannan addu'a. To wannan cikin addu'o'in da Annabi Ibrahim alaihi salamu ya yi ne ga Makka da kuma mutanen Makka na wannan lokacin da waɗanda za su zo baya gare su. Ya ce warzuquhum, Allah ka azurta su, su waɗannan ƴaƴan, su waɗannan zuriyar. Wato Allah ka azurta su ma'a sukunahum wadiyan la nabata fihi, tare da zaman su ga rahin da ba ya da tsire. Inni askantu min zurriyyati biwadin ghairi zi zar'in inda baitikal muharram. Tare da kasancewar su suna zaune an aje su wurin da ba ya da tsire, duk da haka dai yana roƙon Allah ya azurta su mina samarati, 'ya'yan itatuwa, bi an tujlaba ilaihim min sa'iril biladi aw yurzaqunaha fiha. Yaya Allah zai azurta su 'ya'yan itace? Wato a jayo zuwa gare su, wato a kai musu min sa'iril biladi, daga dukkan sauran garuruwan duniya, ko ina, kowace ƙasa, a ɗauko arziki a kawo musu na 'ya'yan itace, wato a kawo musu daga wasu wurare, tunda Makka ɗin ba ta da cire. Aw yurzaquna fiha, ko a azurta su 'ya'yan itacen a nan cikin Makka ɗin, nan cikin Makka ɗin, kama ruziqaha sukanul qura, wato kamar yadda an ka azurta su 'ya'yan itace ga sukanul qura, mazauna wasu garuruwa, wasu alƙaryu zawatul ma'i, waɗanda adda ruwa. To su ma yadda aka azurta wasu garuruwa waɗanda ba su da ruwa, to su ma a azurta su wa zar'i, waɗanda kuma suke ma'abuta ruwa da tsiruruwa. Wa qad ajaba Allahu du'aahu, Allah ya karɓa addu'ar shi, faja'alahu haraman aminan tujba ilaihi samaratu kulli shay. Yasa wato Allah ya sa garin ya zan amintacce, hurumi amintacce, kuma ya zan ana jawo ‘ya'yan itace na kowace ƙasa ana kawowa zuwa gare su, kamar na ake yi. Wa bi naqal Ta'ifa, kuma da cirantu Ta'ifa ilaihi zuwa ga Makka, la'allahum yashkuruna, ko la'alla za su gode ma Allah, ko la'alla su gode ma Allah. Tilkan ni'am, wato ko su gode ma waɗannan ni'imomi da Allah ya musu. Idza ja'at min haythu la tuhtasab, dan ko ta zo musu inda ba a zato. Wato in ni'ima ta zo maka inda baka yi zato ba, ka hi ganin ta ni'ima, kwaram sai ya gane ta inda baka zaton da. Wa zalika ad'a lishukuri ila shukuri, wannan shi ya kira zuwa ga ai godiya ga ni'imar da Allah ya yi. Wa fihi dalilun, wannan akwai dalili ciki, ala anna talaba manafi'id dunya, cewa neman amfaninnukan duniya, inna ma huwa liyusta'ana biha ala ada'il ibadati, ana yi ne don a samu taimako, su taimaka ga bayar da ibadodi, wa iqamatu ta'ati, da tsaye da da'a ga Allah. Wato neman amfanin duniya ba ana neman amfanin duniya don ita duniyar ba, a'a, ana neman amfanin duniya don ya zan taimako gare ka, ka kai ma Allah da'a, ka bauta ma Allah, ka ci abinci ka bauta ma Allah, ka sa tufahi ka bauta ma Allah, ka yi duk abubuwan da za ka yi masu sauƙi ka yi a rayuwar duniya don su kai ka zuwa ga da'a Allah. Wannan shine hikiman neman amfanunukan duniya, ba don ita duniyar ba. Wannan a wajen masu hankula kenan. Mai hankali duk wani abu da zai nema na duniya, to don ya taimaka mishi ne ga lahira.
Rabbana innaka ta'lamu ma nukhfi, ya Allah ubangijinmu mahaliccinmu, ka san abin da muke ɓoyewa, wato nastur, abin da muka sudurcewa wanda mu hito da shi ga hili ba, Allah ka san shi. Wa ma nu'linu, kuma Allah ka san abin da muka bayyanawa, wato ilman la tafawuta fihi, kuma sani wanda babu bambanta a ciki ne, wato da abin da a ɓoye a wurin Allah da abin da a bayyane duk ɗaya suke. Allah bai fi sanin abin da a bayyane bisa ga abin da a ɓoye ba. Yadda ya san abin da a ɓoye, haka ya san abin da a bayyane. Yadda ya san abin da a bayyane, haka ya san abin da a ɓoye. Ilman la tafawuta fi, sani wanda babu bambantaka gare shi. Wato yadda Allah ya san komi, haka ya san komi. Babu wani abu wanda Allah ya sani bisa ga wani. Da na bayyane da na ɓoye a wurin Allah duk ɗaya ne. Eh? Sawa'un minkum man asarra alqawla.
سواء عليكم من أسر القول ومن جهر به ومن هو مستخف بالليل وسارب بالنهار.
Ka gani, Allah ya ce sawa'un alaikum, duk ɗai wurin Allah ku duk ɗai kuke, duk abin da za ku yi duk ɗai ne wurin Allah. Man asarra alqawla wa man jahara bi, da wanda ya bayyana da magana da wanda ya asirta. Don haka ilimin Allah ga abubuwa babu bambantaka, la tafawuta bi. Allah bai fi sanin wani abu bisa ga wani ba. Allah bai fi sanin na bayyane bisa ga na ɓoye ba. Da wanda ya bayyana da wanda ya ɓoye a wurin Allah duk ɗaya ne a sanin Allah. Har ma abin da a cikin zuciya duk ɗaya ne ga Allah. Alimu bi zati sudur. Wa mustahfin bil laili wa saribun bin nahari, kuma da wanda ke ɓoyewa a cikin duhun dare ya aikata aiki, wa saribun bin nahari, da mai hitowa da rana ɓaro-ɓaro ya yi, duk ɗaya suke. Wato a wurin Allah duk ɗaya ne. Don haka Allah ya ce ma nukhfi wa ma nu'linu. Rabbana innaka ta'lamu ma nukhfi wa ma nu'lin. Ya ubangijin mu, kai ka san abin da muka ɓoyewa, kuma kai ka san abin da muka bayyanawa, ba tare da cewa wani abu ya fi wani ga sanin ka ba. Fa anta a'lamu bi masalihina, ya Allah kai ka san maslahohinmu fiye da mu. Duk wanda ka san abin da an maslaha ga kanka, to Allah ya yi ka sanin abin da an maslaha gare ka. Kaga ta kanka wa kenan, maslaha kanka wa kenan. Yadda duk ka san abin da an maslaha gare ka, to Allah ya yi ka sanin abin da an maslaha ga kanka. Don wani abu ma da kaka zaton maslaha ne sai ya zama cuta gare ka. Eh, asa an takrahu shay'an wa huwa khairun lakum, wa asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrun lakum, wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Kaga Allah ya yi ka sanin kanka, ya yi ka sanin abin da an maslaha gare ka, kuma ya yi ka sanin abin da zai zama cuta gare ka. Don haka Allah kai ne masani, wato kai ka san a'lamu an fa anta a'lamu bi masalihina. Allah kai ka sanin abin da an maslahohin mu, wa arhamu bina, Allah kuma ka yi mu rahama, ka yi mu rahama. Wato Allah ya yi rahama ga bayan shi bisa ga rahama da tausayi na uwa ga ɗanta. Kun san iyakar tausayi dai uwa ga ɗanta. Wata rana an kamo wasu wajen yaƙi, suna kamammu, sai ga wata mata sai ta ga wani yaro cikin kamammun, ko ɗanta na ko ba ɗanta ba, sai ta ɗauko yaron ta runguma shi ta ba shi nono. Ita ma cikin kamammun take, yaron ma cikin kamammun ne, ta runguma shi tana ba shi nono. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya dube ta, ya ga irin tausan da take maɗan nan, yake tambayar sahabbai ne, ya ce ku yanzu kuna gane irin wagga mata tana iya jefa ɗanta cikin wuta? Ba wai ta yadda ɗan bata jefa shi wuta, tana iyawa?
Sahabbai suka ce wallahi ba za ta iya ba, muddin dai tana da ikon ya zan ba ta jefa shi ba. In dai ba abu ya fi ƙarfinta ba, to ba shi yiwa ta jefa ɗanta wuta. To sai annabi ya ce to Allah ya yi rahama ga bayi ne bisa ga rahama wagga mata ga ɗanta. Don haka Allah ya fi kowa rahama ga bayin shi. Allah kai ka san maslahohinmu kuma kai ne mai rahama gare mu. Fala hajata lana ila talabi. To ai ba mu da wata buƙatar nema mu dawo muna neman cewa Allah kai muna kaza, Allah kai muna kaza, babu wata buƙata ga mu ya gana. Ba wata buƙata ta samu yin haka nan ba, illa izhar al-ubudiyyah wa talazzuz bit tazammuli bil iftiqari ilayka. Abin da ya kai mu ɗaya ga mu nemi buƙata gare ka ya kai Allah, mu roƙi waɗanga abubuwan don bayyanar da zaman mu bayi zuwa gare ka. Illa izhar al-ubudiyya, sai don bayyanar da zama bayi gare ka, wa talazzuza bitazalluli bil iftiqari ilayka, da kuma jin daɗi ga nuna ƙanƙancin mu zuwa gare ka. Jin daɗi muka yi mu nuna ƙanƙantar da kanmu gare ka, shi yasa dai muka roƙon ka. Wakila aka ce ma nukhfi min alwajh, ai mun hasara shi bil iftiqari ilayka, buƙata zuwa gare ka, bayyanar da buƙatar mu zuwa gare ka. To shine malam ya ce wakila ma nukhfi, an ce abin da muke koyewa menene? Rabbana innaka ta'lamu ma nukhfi wa ma nu'lin. Allah kai ka sa abin da muke ɓoyewa da abin da muke bayyanawa. To menene ma'anan ma nukhfi? An ce ma nukhfi min alwajdi, abin da muke ɓoyewa na baƙin ciki, baƙin cikin da ya dame mu, bi firaqi Isma'ila wa ummihi, na rabuwa da ɗanai Isma'ila da uwarshi Hajar. An ce shi ake nuhi cewa ma nukhfi. Rabbana innaka ta'lamu ma nukhfi, Allah ka san abin da muke ɓoyewa na baƙin cikin rabuwa da ɗa Isma'ilu da kuma uwa ta Hajar, biwadin gairi zar'in, da aje su cikin wani rahi wanda ba ya da tsire. Wa ma nu'linu, wato kuma Allah kai ka sa abin da muke bayyanawa. Me an ma'anan ma nu'linu? Min al-buka'i, na kuka da muke yi akan rabuwa da ɗa da kuma uwa dai. Aw ma nukhfi min al-hazni, ko Allah kai ka sa abin da muke ɓoyewa na baƙin ciki fil qalbi, cikin zuciya, damuwar da muke da ita cikin zuciyarmu na rabuwa da ɗa da uwa ta, Allah kai ka sani. Wa ma nu'linu, da abin da muke bayyanawa min muqawalati, abin da muke bayyanawa na magana ta da ni li ummi Isma'ila, ga uwar Isma'ila, hina qalan, lokacin da tace ila man takiluna, qala ila Allah. Lokacin da ita Hajar take cewa yanzu Ibrahimu gawa kabbar mu, ka aje mu nan, ka tahiyarka, babu ruwa, babu wani mai ɗebe mana kewa, shin wai gawa kabbar mu yanzu, gawa ka wakilta mu? To shi an ma'anar cewa wato da abin da muka bayyanawa, abin da muke ɓoyewa na baƙin cikin rabuwa da ita da ɗanta, da abin da muka ainihin bayyanawa na maganganun da mun kai da ita Hajaru lokacin da take cewa gawa kabbar mu, qala ila Allah, sai ce na bar kurin Allah. Qalat idan la yudayyi'una, tace in kan wurin Allah kabbar mu, mun tabbata ba zai tozarta mu ba, Allah bai tozarta mu. Wa takarirun nida'i, maimaita kiran ga da aka yi ta yi, aka yi ta maimaita kira, rabbi ja'al hadha albalada aminan warzuq ahlahu aminan, warzuq aminan wajnubni wa baniya an na'budu al-asnama. Ko ina sai a ce rabbi innahunna adalna kaseeran, kaga ka maimaita kaseeran minan nas, faman tabi'ani fa innahu minni wa man asani fa innaka ghafurur rahim. Rabbana, gashi ata maimaitawa, rabbana inni askantu min zurriyyati biwadin ghairi zi zar'in inda baitikal muharram. Rabbana, kun ga ana ta maimaitawa, rabbana liyuqimus salata faj'al af'idatan minan nas tahwi ilayhi. Ai ta maimaitawa.
Warzuqhum min ath-thamarati la'allahum yashkurun. Rabbana, kun ga ana ta maimaitawa, rabbana innaka ta'lamu ma nukhfi wa ma nu'lin. To maimaita kiran ga da aka yi ta yi, rabbi ko rabbana, ai ta maimaitawa ba so ɗaya ba, ba so biyu ba. Wani ya kawo wannan maimaitawa ɗin shine Malam Abdullahi yake cewa wa takarirun nida'i, maimaita kiran ga da Allah ya yi ta yi, wanda Annabi Ibrahim ya yi ta yi, lil mubalaghati fi tadarru'i, don kai matuƙa ne ga ƙanƙan da kai ga Allah. Shi ya kawo ta maimaitawa da Annabi Ibrahim kai. Wallaja'i ila Allah, da kuma dogarewa zuwa ga Allah, ya nuna tsananin dogarewa Annabi Ibrahim zuwa ga Allah. Wa ma ya khafa ala Allah min shay'in fil ardi wala fis sama, kuma babu wani abu, min shay'in, babu wani abu, wa ma ya khafa ala Allah min shay'in, ba wani abu da ke koya ga Allah. Shi yasa Malam Abdullahi ya ce wannan min za'ida ce, kama a cewa ma ya khafa ala Allah shay'un, shay'un sai aka ƙara min za'ida. Babu abin da ke koyuwa ga Allah fil ardi, a cikin ƙasa, in ma ya shiga cikin ƙasa ko yana saman ƙasa, ba zai ɓoye ma Allah ba. Wala bis sama'i, haka na a sama babu abin da ke ɓoyewa ga Allah. Ya hatamilu an yakuna min tatimmati kalami Ibrahima, wagga magana tana yiwa ta zan cikin magana Annabi Ibrahim ce, an gane ko? Yana yiwa ta zan cikin magana Annabi Ibrahim. Wa ma ya khafa ala Allah min shay'in fil ardi wala fis sama'i, ya zan cikin magana Annabi Ibrahim yake, ko a'a, magana Ibrahim ta ƙare da cewa wato rabbana innaka ta'lamu ma nukhfi wa ma nu'linu, nan magana Annabi Ibrahim ta ƙare. Wannan magana ta Allah ce kawai ya ɗauka, wa ma ya khafa ala Allah min shay'in fil ardi wala fis sama'i, tana ɗauko ta Annabi Ibrahim ce ko ta Allah ce? Wato ko Allah ya faɗe ta kai tsaye, ba hikaya ga Annabi Ibrahim ba. Ko ga ka hanka ce magana Allah ce, shin hakaito tana cikin maganganun da Allah ya hakaito na Annabi Ibrahim, ko Allah shi ya yi ta kai tsaye? Shi na ce yana yiwa ta zama min kalamin Ibrahim, min kalamin Ibrahim, cikin magana Annabi Ibrahim, aw min kalamin lahi, ko yana daga cikin magana Allah kawai wanda ya yi ta kai tsaye ba tare da hakaito ta daga Annabi Ibrahim ba. Tasdiqan li Ibrahima, don gaskantawa ga Annabi Ibrahim. Wa huwa tawilul akthar, kuma wanga fahimtar ita a fassara mafi yawan malaman tafsiri, cewa a'a, wanga dai Allah ya faɗe ta kai tsaye, maganar Annabi Ibrahim ta ƙare, amma wa ma ya khafa ala Allah min shay'in fil ardi wala fis sama'i, wannan kawai Allah ya yi ta ba tare da hakaito ta ga Annabi Ibrahim ba. An gane ko? Mala ya ce ita at-tawilin aksar na malaman tafsir. To walamma kammala Ibrahimu adiyatahu zahaba ila Sham. Lokacin da Annabi Ibrahimu alaihi salam ya kammala addu'o'in shi duka, ya roƙa ma Makka, ya roƙa ma zuriyar shi mazauna Makka, ya roƙi alkhairi ga waɗanda za su zo daga wasu wurare zuwa ga Makka, ya roƙi alkhairin duniya da alkhairin lahira duka. To da ya gama wannan addu'a, shi kenan zahaba ila Sham, sai komawa ta a Sham inda ya hito. Ya koma shi Sham. Dama da can ya taho ya ɗauko wannan ɗan nashi da mata ta ya kawo da umarnin Allah. ثم إن أم إسماعيل لما رجع إلى مكانها الذي تركها فيه عند دوحة عند زمزم في أعلى المسجد جعلت ترضع إسماعيل وتشرب من ماء السقاء. Malam ya ce summa, sannan, inna umma Isma'ila, uwar Isma'ila, uwar Annabi Isma'il, lamma raja'a ila makaniha, lokacin da ta koma wurin da, kun ga kenan biyo Annabi Ibrahim ta yi, tana cewa gaba za ka bar mu? Yace na bar ku ga Allah. Yayi addu'o'in da ya kai ya gama, sai ya furcewa dai. To ita ko da ta koma zuwa wurin nan da ya aje da, allazi taraka hafi, inda Annabi Ibrahim ya barta, inda dauhatin, gun wani babban icce, inda zamzamin, gun Zamzam. Lokacin nan akwai wani babban icce nan wurin Zamzam ɗin, fi a'lal masjidi, can bisa ga sama saman masallaci.
Ja'alat turdi'u Isma'ila, ta koma ta ɗauki ɗanta Isma'ila ta rinka shayar da shi, tana ba shi nono. Kaga yaro yana jariri mai shan nono. Wa tashrabu min ma'i siqa, kuma tana shan ruwan wannan salkar da ya bar mata. Kun san mun ce ya baro mata burga mai da dabino da kuma salkar ruwa. To ta soma tana shayar da Annabi Ibrahim Isma'il, kuma tana shan wannan ruwan da ke cikin salka. Hatta iza nafada, sai da ruwan ya ƙare, ruwan salkar ya ƙare. Atashan wa atashan nuha, ta ji ƙisa kuma ɗanta ya ji ƙisa. Yanzu ruwa sun ƙare, babu inda ruwa yake, salkar da aka aje mata da ruwa sun shanye ruwan. Yanzu kuma daɗa sai ba ta da komi in ba ga Allah ba. Amma da riga ta yi imani da Allah, Allah bai tozarta ta, ta san da wannan. Ta ji ƙisa, ɗanta ya ji ƙisa. Wa ja'alat tanzuru ilaihi, sai ta soma tana dubi zuwa ga wannan jaririn nata. Ya talawwa, yana wulle-wulle, yana mirɗe-mirɗe, irin mirɗe-mirɗe irin na mai mutuwa, shure-shure da sauransu. Ya juya nan, ya juya nan. Fanɗalaƙar karahiyata an tanzura ilaihi ya mutu. Sai ta tahi tabbar yaron. Me yasa tabbar shi? Ba ta iya kallo ne, tana damuwa da tana kallo ne, gashi yana shure-shure ɗauke da dai. Karahiyata an tanzura ilaihi ya mutu, don ta kalle shi yana mutuwa, shi abba ta so. Don haka ta tahiyar ta dai. Yanzu dai abin da take so, in mutuwa zai yi, ta dawo ta isko gawar shi, bai mutu gaba ga hannun da ba. Fa wajadat safa, sai ta samu dutsen Safa, dutsen Safa, Safa da Marwa. To sai ta samu dutsen Safa, aqraba jabalin ilaiha, shine dutsen da yake komi zama kusa gare ta, babu wani dutse da aka kusa gare ta kamar dutsen Safa. Faqamat alaihi, sai ta zo ta hau tudun wannan dutsen. Sun mastaqbalatil wadiya, sai ta fuskanci wannan rahin na ɗakin, ta fuskanto shi. Kaga ko yanzu in ka zo ka hau dutsen Safa, kana cinkan ɗakin Allah, kana cinkan Ka'aba. Hal tara ahadan, ta duba ta gani ko za ta ga wani mutum, shi a hawan dutsen da dai, ina za ta ga wani? Falam tara ahada, ba ta ga kowa ba. Ta leƙa nan, ta waiwaya nan, ta duba nan, ina za ta ga wani? Ba ta ga kowa ba. Fahabatat hatta idza balagat alwadiya, sai ta koma gangarowa, sai da ta kai cikin ƙasan rahi, ta gangare kidocin. Da ta gangare rahin, rafa'at ɗarfa dir'iha, sai ta ɗaukaka hannun babban rigata, hannun babban rigata, taguwarta babba, dir'u, irin riguna, irin waɗannan rigunan manya waɗanda mata ke sanyawa. To sai ta ɗaga hannun rigar, gehen rigar, fasa as-sa'ayal majhudi, sai ta yi tahiya ta sauri, irin tahiyar mai ƙoƙari wanda yake ya samu wahala. To ta yi tahiya irin wannan tahiyar, hatta jawazatul wadi, sai da ta tsallake wannan rahin. Kaga yanzu za ta taka bisa ga dutsen Marwa kenan. Summa atatil marwa, sannan ta zo ga dutsen Marwa. Da ta zo ga dutsen Marwa, faqamat alaiha, sai ta tsayo akan dutsen nan na Marwa. Fa nazarat hal tara ahadan, falam tara ahada. Sai ta duba, ta duba nan, ta duba nan, ko za ta ga wani, kuma ba ta ga kowa ba. Fa fa'alat dhalika sab'a marratin, ta aikata haka har sau bakwai. Ta duba a dutsen Marwa, ta dudduba ko ina, ba ta kowa ba, kuma sai ta koma gangarawa har ta kai ta taka ta koma hawan dutsen Safa. Ta duba ba ta kowa ba, ta koma gangarowa, sai da ta dawo har ta taka bisa ga dutsen Marwa. Ta ci gaba da yin haka na har sau bakwai, mayawa bakwai. Qala alaihi salam, falidhalika sa'yun nasi. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan shi asababin sa'ayin da mutane ka yi tsakanin Safa da Marwa. Wanda ko umra ka ta yi ko haji, sai ka yi sa'ayi, ka yi dawafi, ka yi sa'ayi.
To wannan shine sababin wannan sa'ayin da mutane kai, kuma kaga sai zan ibada, sai shigo cikin addini. Ita abin da yasa ta yi don ta leƙa ta gani ko za ta ga wani inda za ta samu wani taimako, sai ya zama ibada. In ka yi haji dole sai ka yi sa'ayi tsakanin Safa da Marwa. Wato bainahuma, shi as-sanadin sa'ayin mutane tsakanin Safa da Marwa. Falamma asharafa alal Marwa, to na ƙarshe na bakwai, lokacin da ta hau akan Marwa, lokacin da ta ɗaukaka bisa ga dutsen Marwa, sami'a sautan faqala sa, sai ta ji sauti can, Allah ya je da ita wani sauti, sai ta ce sa, saurara. Wa take nuhi da saurara? Kanta taka nuhi, umarni na take ba kanta ko? Wannan sai mu ce mishi me? Cice sa, me za mu ce mishi? Ha? Fi'ili amri? Ai ba fi'ili ba ne, ismu fi'ili amri. Saboda fi'ili amri sai in yana karɓar nunu taukidi da ya'ul mukhadaba sannan yake zama fi'ili. In bai karɓar nunu taukidi kuma bai karɓar ya'ul mukhadaba, to ba fi'ili ba ne, sai dai a ce musu ismu fi'ili. Wal fi'lu in lam yakun lin-nun fihi mahall fa huwa ismun, nahwu sa wa hayya al. Wal fi'lu in lam yakun lin-nun mahall fihi huwa ismun, nahwu sa wa hayya al. Wato in fi'ili ya zama baya karɓan nunu, ma'ana nunu taukidi, to fa huwa ismun, suna ne, ba fi'ili ba ne. Nahawu sa wa hayya al. An gane ko? Wal amru ma yufhamu minhu talabu ma'a qabuli ya'i man tukhadib. Wato abin da ake ce ma amri, fi'ili amri, ma'ana wato wanda yake yana da mahalli ga ya'ul mukhadaba, yana karɓar ya'ul mukhadaba. Ma'a qabuli ya'i man tukhadib, tare da karɓar ya'ul mukhadaba. Wal amru ma yufham minhu talab. Abinda ake ce ma amri, abinda ake fahimta akwai nema a ciki ne, akwai umarni ciki, ana fahimta hakan nan. Sannan kuma ma'a qabuli ya'i man tukhadib, tare da karɓar ya'ul mukhadab. Sannan za a ce, kaga inda fi'ili ne sai a ce sahihi, ya karɓi ya'ul mukhadaba, udkhuli jannati wadkhuli ibadi wadkhuli jannati. Kaga ya karɓi ya'ul mukhadaba ko? To sai a ce udkhuli kenan fi'ili na don ya karɓa. Amma wanga sa bai karɓa ya'ul mukhadaba, sai a ce ba fi'ili ba ne, sai a ce mishi mi? Sai a ce ismu fi'il amri. To shine sai ta ce ma kanta sa, ke ki saurara. Kaga bata ce sahihi ba, kaga ba fi'ili ba ne kenan. Mala ya ce turidu nafsaha, tana nuhin kanta, kanta na take ba umarni cewa ta yi saurare. Ke saurara ki jiya, ga wani sauti can, tana magana da kanta. Summa tasamma'at, sannan ta ƙara kashe kunne tana saurare ko za ta koma jin wancan sautin da ta jiya. Fa sami'at aidan, ta koma jin wannan sautin. Fa qalat qad asma'ata in kana indaka gawasun, tace to an ji ka kajiyar, in dai akwai wani taimako a wurinka. Wal ismu al-ghusu, al-ghusu ko al-ghausu. Ana cewa al-ghusu bil dhammi ko kuma a ce al-ghausu bil fatahi. Malaci amma wal fatahu shadhun, sai a ce shazi ne, yan ce ghus ko al-ghaus. Fa iza bil maliki, sai ga bil malaki, sai ga mala'iki. Tana nan sai ga mala'iki. Kaga mala'ikin kenan, kaga mala'iku suna hitowa sura da ake gani. Sai ga mala'iki inda mawdu'i zamzamin, nan bagiran nan da Zamzam take, sai ga mala'iki wurin. Wannan mala'ikin fa bahasa Bi aqibihi aw qala bi janahi, sai yayi tono da duddugen shi, shi mala'ikin yasa dudduge ne ya tona ƙasa. An gane ko? Aw qala bi janahi, ko ya buga da hihiken shi, hihiken mala'ikin, hatta zahara al-ma'u, har ruwa ya bayyana. Shikenan sai ga ruwa yana bulbulowa. Fa ja'alat tahuduhu wa taqulu bi yadiha hakaza tagrifu min al-ma' fi siqa'iha wa huwa yafur bi qadari ma tagrifu. Wato sai ta soma tana yin haka da hannunta, yadda da take kamfadowa, tana yin haka da hannunta, tana kamfadowa hakaza tagrifu min al-ma'i, tana kamfatowa daga ruwa, fi siqa'iha, tana sa a cikin salkarta. Kun gane ko? Sai ta kamfato ruwa da hannunta ta zuba cikin salkar. Wa huwa yafuru, ruwan ko yana bulbulowa, yana bulbulowa, yana bubbugowa. Bi kadar ma ta garihu, gwargwadon abin da ta kamfata da hannunta, gwargwadon abin da zai koma hitowa kamin ta koma kamfatowa. Qala alaihi salam: law lam tagharif min alma lakana zamzamu aynan ma'ina. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce, o Hajar, ta yi sauri, o Ismail, inda bata kan wato ba ta ƙyale shi, ba da ta sa hannunta tana kamfatowa ba. Yace lakana zamzamu ainan ma'ina, da Zamzam ta zama gulbi, da ƙorama za ta zama ta yi ta gudu, ba za ta tsaya nan wurin ba, da sai ta zama marmaro shi ta gudu. Fasharibat wa arba'at waladaha, wato Hajaru ta sha ruwan kuma ta ci gaba da sha da ɗanta nono. Kaga yanzu ɗa zai samu nono tunda an samu ruwa. Faƙala, wato faƙalar maliku, faƙalar malaku, sai shi mala'ikin nan wanda ya tona da dudduge shi ruwa ya hito, ko kuma ya buga da hihiken shi ruwa suka hito, sai ya ce: la ta khafu dai'a, fa inna hahuna baitan lillahi yabnihi hadha al-gulamu wa abuhu. Sai ya ce, gakku damu, gakku ji tsoron komi, kuna cikin aminci. Nan wurin ga da kike gani akwai ɗaki wurin ga, ɗakin kuma na Allah na. Fa inna hahuna baitan lillah, wurin ga da kike gani akwai ɗakin Allah wurin ga. Kaga lokacin ba ɗakin. Yabnihi hadha gulam, wanga yaron naki shi zai gina shi, wa abuhu, da uba ne. Kaga uban shi zai zo su gina ɗakin, zai zo daga Sham ya tarar da shi a gina ɗakin. Sannan wa inna Allah la yudhi'u ahlahu, la yudayyi'u ahlahu, kuma Allah bai tozartar da mutanen duk da ga wanga ɗakin, duk waɗanda an wurin ga Allah bai tozarta su. Fa kana kazalika hatta marrat biha rifqatun min Jurhum, sai ko ta kasance haka nan, ma'ana tana nan wannan wurin, tana nan tana shan ruwan, tana nan tana sha da ɗanta nono, su kaɗai daga ita sai ɗanta. Mala'iki ya zo ya kwantar mata da hankalinta, yanzu ga ruwa lafiya lau, kuma ba ta tsoron komi, tsoron da ke gare ta ya riga ya wuce. To tana nan haka nan sai ga wasu ayari, hatta marrat biha rifqa, sai ga wani ayari, har wani ayari ya biya gare ta min Jurhum, muqbilina min dariqi Kada'i, suna masu huskantowa su wannan wato matafan, waɗannan matafan suna masu huskantowa ta hanyar Kada'i. Wato akwai hanyar Kada'i wadda take shiga Makka, to ta nan sun kai to. Fa nazalu fi asfali Makka, sai sun ka sauka cikin rahin Makka, cikin wannan rahin suka sauka. Suna sauka nan da ne su ɗan tsaya su huta, suna cikin tahiya. Fara'au da'iran da'ifan, Sai suka ga tsuntsu yana hira, yana shawagi, yana kai yana kawowa, tsuntsaye. Faqalu inna hadha at-ta'ira la yaduru ala ma'in. Suka ce kun ga wancan tsuntsu, duk inda kuka ga yana yawan nan yawo, to akwai ruwa wurin. Amma la ahaduna bi hadha alwadi ma fihi ma. Amma sanin mu ga wanga rahin, abin da mun ka sani dai bai da ruwa, mu sanin mu kenan. Amma duk inda ka ga tsuntsun ga yana shawagi, to akwai ruwa wurin. To ya an kai kenan? Don haka yanzu zuwa za su yi su je ya su gani shi ruwa a wurin. Sai sun ka tura wasu su zo su dubo musu. Fa aqbalu ila zalikal makan, sai sun ka fuskanci wannan wurin. Fa idza hum bi ummi Isma'ila inda al-ma'i, sai suka isko uwa Isma'ila Hajar wajen wannan ruwa. Ga ruwa kuma ga uwa ga ɗanta wurin ruwan. Faƙalu atazanina lana an nanzila indaki? Suka ce kine muna izini mu sauka a wurinki? Ƙala na'am, ta ce eh, dama tana buƙatar ta samu wasu waɗanda za su zauna su yi hira, su yi magana da sauransu. Kaga ta samu ƙarin ɗiba kewa. Ta ce na yadda, ku zo ku zauna, amma dai sharaɗi, lakin la haqqa lakum fil ma'i, amma dai ruwan gaba ku da haƙƙi gare shi. Ruwa kan nauna sai dai na ɗan mugu. Qalu na'am, suka ce eh, mun yadda. Fa nazalu fa arsalu ila ahlihim fa nazalu ma'ahu. Sun ka sauka wurin da sun ka aika ma ƴan uwansu can daga Yaman su taso. Ƴan uwansu duk sun ka taso sun ka dawo nan. Yanzu kaga Makka ta zan gari kenan. Kaga sai da Annabi Ibrahim ya ta addu'a a sura Baqara babu gari, yanzu kuma gashi ya koma gari, don ga waɗanga mutane sun taso sun isko Ummu Isma'il kuma sun zauna wurin ta. Fa nazalu ma'ahu hatta idza kanu ahla abyatin, har sun ka zama mutanen gidaddaji, ga gidaje nan an yi gidaje, kaga gari ya zan gari kenan. Wa shabbal gulam, yaro ya tasa, wato cewa da Annabi Ismail ya tasa ya girma. Wa ta'allama al-arabiyyata minhum, ya koyi larabci daga gare su. Ya tashi cikin ƴaƴansu suna larabci, kaga yanzu yaren zai tashi da shi, don baba ne Annabi Ibrahim ba balarabe ba ne. Wa a'jabahum hina shabba, abin sai Annabi Isma'ila ya ba su shawa, sun kaga shawa Annabi Isma'ila lokacin da ya girma. Falamma adraka tazawwaja imra'atan minhu, lokacin da ya girma ya isa aure, sai ya auri wata mata daga cikinsu, sai ya aure cikinsu, sai ya auri balaraba. Kaga yanzu wato ya koyi larabci, sannan ɗiya ne duka Laraba za su zama. Wa matat ummu Isma'ila, sai uwar Isma'ila ta mutu. Hajar shikenan Allah ya aiko mata mala'iki ya karɓi rayuwarta bayan ɗan yayi aure. Faja'a Ibrahim, sai Annabi Ibrahim ya zo ba'da ma tazawwaja Isma'il yutali'u tarikatahu. Annabi Ibrahim sai ya dawo bayan Isma'ila ya yi aure kuma uwar Isma'ila ta rasu. Yanzu sai ya zo ya duba ajiyar shi da ya yi. Yanzu ya zo, kaga ba lokacin waya ba ne balle Isma'ila ya buga mai cewa uwar ta rasu, ba lokacin waya ba ne. Don haka yanzu tahowa ya yi ga mata ta yi da ɗanai da ya aje, yanzu ajiya ta yi taho ya duba. Alhadis, wannan hadisi ne mai tsawo, yana can cikin Sahihul Bukhari. Ai shi na har lokacin da ya zo ya ce mata ina mijinki? Ta ce baya nan. Ina yi? Ya ta yana neman muna ruwa mai daɗi ko ya ta wurin farauta. Wannan matar Annabi Ibrahim ba ta ba shi shawa ba, don ba ta yi mai tarbon da ya kamata ta yi mai ba, ba ta tarbe shi tarbon ƙwarai ba. An gama, Annabi Isma'ila bai dawo ba, sai ya juya ya ce to in ya zaka ki faɗa mai wani mutum ya zo kaza kaza ya ce ka canza dangar ɗakinka. Da yadda ka ta faɗa mai sifar shi, ta faɗa mai, ya ce ai babana na, kuma umarnin da ya ka bani cewa na yaka in sake ki. Ba makawa ga wa uba da'a, kuma sai sake da sai auri wata. Bayan aure wata, Ibrahim sai dawo karo na biyu, Sai ya isku kuma Isma'ila bai nan. Ina mijinki? Ta ce ya yi tafiya, amma ta yi mai tarbo mai kyau, ta girmama shi, ta kawo mai ruwa, ta kawo mai komi. Ya tashi komawa kuma Isma'ilu bai dawo. Ya ce to in ya dawo ki faɗa mai dangar ma ƙofar nan tashi ya barta nan, ga ya canza ta. Da ya dawo ta faɗa mai ga yadda an kai, wani mutum mai kama kaza, mai kama kaza, mai kama kaza ya zo, ya yi jiran ka baka dawo ba, amma ya koma ya ce a faɗa ma gakka canza dangar ɗakin ka. Sai ce to ai wannan babana ne, kuma umarni na ya bani cewa ga in sake ki. To hadisin tsawo gare shi, yana can cikin Sahihul Bukhari. Shine ma ya ce al hadith bi tulihi, zuwa ƙarshen hadisi da tsawon da aka hadisin. Akhrajahu al Bukhari, Imam al Bukhari ya hitar da hadisin, wa gairuhu, da sauran malaman hadisi. Summa alhama Allah Isma'ila bil arabiyyati al bayyina, sannan Allah ya cusa ma Annabi Isma'ila ilimin larabci, harshen larabci, albayyana mai kyau, larabci mai kyau, kamar shi ba larabe ne na asali. To da shi ya tashi, kuma Allah ya mai ilhamin larabci. Fakana afsaha man ya'ribu, sai ya zama shine mahi fasaha, duk wanda zai yi larabci ya yi shi fasahar larabci. Har su waɗanda sun ka zo larabawan ya yi fasahar larabci. Wa Jurhum ibnai Qahtana, su ko Jurhum wato dangi ne na iya biyu na Qahtana. Qahtana a can ƙasar Yamma, bin Amir bin Shalir bin Arba bin Sa, Samu wancan bin Nuhi, dan Annabi Nuhu. Kaji dore shi zuwa ga Annabi Nuhu. Kana Qahtanu awwala man takallama bil arabiyyati inda tabalbul al alsina. Wato shi Qahtana shine farkon wanda ya yi magana da larabci inda tabalbul alsina, lokacin cuɗanya halussa. Ana cewa tabalbalal alsina, ai ma'ana ya italata, lokacin da halussa suka juyu suka garwaye da juna, to shi ya fara zance da larabci hina tabalbulil alsun. Wallahu a'lam. Malam Abdullahi ya ce Allah shi ya alhamdulillah alladhi wahaba li ala
الحمد لله الذي وهب لي على الكبر إسماعيل وإسحاق إن ربي لسميع الدعاء.
Yanzu kun ga baiwa Allah ya yi ma Annabi Ibrahim alaihi salam. Addu'o'in da ya yi duka Allah ya karɓa. Addu'o'in da ya ma zuriya ta da addu'o'in da ya ma mutanen duniya baki ɗaya na Allah ya sauƙaƙa mun zuwa aikin haji. Da addu'o'in da ya yi na Allah ya sa su kuma zuriya su girmama masu zuwa gare su. Da addu'o'in da ya yi da suka shahi al'amarin duniya da na lahira duka Allah ya karɓa. Kaga sai mi? Sai gode ma Allah. Sai ce alhamdulillahi alladhi wahaba li ala al-kibari Isma'il. Godiya ta tabbata ga Allah wanda ya yi min baiwa Isma'ila tare da tsufa. Ya bani da Isma'ila tare da tsufa na. Kaga abu in ya zo ga lokacin da ba a sa ran shi, ya yi faranta rai kuma ya yi an shi gode. Malamai suke cewa walida walahu 99 sana, wallahu a'lam. An haifi Isma'ila lokacin nan Annabi Ibrahim yana da shekara 90. Ko Isaka shi an ka haifa daga baya. Lokacin da aka haife shi, wato Annabi Ibrahim yana da shekara, kamar da malamai suke kawowa, yana da shekara 112. Hali Malam Abdullahi cewa wa anna alal kibar din da ke alhamdulillahi alladhi wahaba li alal kibar Isma'ila, alal kibar. To malam ya ce wannan hali, ina godiya ga Allah Wannan da ya bani ɗa Isma'ila, alal kibari, alhali na tsufa, cikin tsuwana, da tsuwana Allah bani, ina gode ma Allah akan wannan. Qayyadal hibata, ya dabaibaice wannan kyautar, bi halin kibari, da cewa halin tsuwa ne aka ba shi ta. Wa habali alal kibari Isma'ila, wa habali Isma'ila, Allah ya bani da Isma'ila, alal kibari, lokacin tsuwa, tare da tsuwa. Me yasa ya ce haka? Isti'zaman lil ni'mati wa izharan lima fihi min al-aya. Wato don ya zama isti'zaman, ganin girma, don ya zama girmamawa lil ni'mati, ga ni'ima, wa izharan lima fihi min al-ayati, kuma da bayyana da abin da ke gare shi na aya. Akwai wata babbar aya a cikin wannan al'amari. Allah ya ba da ɗa ga ɗan shekara 112 ko ɗan shekara 99. To shi ka gani, wannan ya zo lokacin da Annabi Ibrahim yake da shekara ɗari da, kamar da malam sawa, 190. Shi ko Ishaqa lokacin da Annabi Ibrahim yake da shekara 112. Yake to inna rabbi la sami'ud du'a, lalle Ubangiji na mai jin addu'a, wato la mujibu, ma'ana mai karɓa. Don sami'a yana zuwa da ma'anar ji da kunne, kuma yana zuwa da ma'anar karɓawan magana. To Ubangiji mai jin addu'a na, ma'ana mai karɓawa, ba ji ɗaya ba. Min kaulika, wannan yana daga cikin irin magana ta kace sami almaliku kalami, kace sarki ya ji magana ta, ma'ana ya yarda da magana ta, ya karɓe ta. Sami almaliku kalami, wato sami addu'a, Allah mai jin addu'a ne, ma'ana mai karɓa ta. Wa huwa min abdiyatil mubalaghati al'amila amal al-fi'l. Wannan sami'u, kun ga fa'ilu ne ko fa'ilu? Malam ya ce yana cikin abniyatul mubalagha ne, niki ne na mubalaga, eh, mubalaga ce al'amila wadda take aiki amalan fi'il, irin aikin fi'il, ko duk aikin da fi'ilin ta kai shi take yi. An gane ko? Sami'u du'a, kamar a ce sami addu'a, kaga sai shi ainihin nasba ga maf'ulin bihi. Udifa, to sai dai a nan Malam Abdullahi ya ce udifa ila maf'ul, an dafa shi ne zuwa ga maf'ulin bihi din shi. Sami'u du'a, kaga du'a nan maf'ulin bihi ne, kamar a ce sami addu'a, za ka ce sami'u du'a. An gane ko? Kaga sai an ka zafa shi zuwa ga maf'ulin bihi din shi, maimakon shi miki nasba sai ya mihi jarra saboda idafa. Aw fa'ilihi, ko an zafa shi zuwa ga fa'ilin shi, ko du'a ne zan fa'ilin shi ne aka zafa zuwa gare shi. Ala isnadis sama'i ila du'a'illahi, bisa ga jingina ji zuwa ga addu'a Allah, du'a'illah. Wato kenan Ubangiji na wanda addu'ar shi take jiyuwa ce ta sa a jita, a saurare ta, a jita. An gane ko? Kaga a wancan kuma na sami'u du'a, mai jin addu'a, shi Allah shi dan mai jin addu'a, ma'ana ji karbawa. Ko na sami'u du'a, wanda addu'a ta take ji ta take sa a jita. Kaga in udifa ila fa'ilihi kenan. Kamar ka ce habibullahi. Habibullahi yana ɗaukuwa Allahu ya zan shi a fa'ilin habibu, wato habibullahi wanda Allah ke so. Ko habibullahi wanda ka son Allah. Habibullahi ya zan mudafun ne ila fa'ilihi ko ila maf'uli. Hadha habibullahi, wannan yana son Allah. Hadha habibullahi, wannan wanda Allah ka so. Sami'u du'a, shi ma haka yake. Wato Allah mai jin addu'a, ko a'a addu'a Allah wanda ake yi tana karkuwa. To shine malam ya ce wannan yana cikin siyagul mubalaga Al'amila amal al-fi'l, wanda ke aiki da aikin fi'il, udifa ila maf'uli aw fa'ili ala isnad as-sama'i ila du'a illahi ala al-mujazi, akan mujazi, ba bisa ga hakika ne ba. Wa fihi is'arun, kuma akwai sanarwa a cikin wannan, bi anna du'a rabbih, wato da cewa, wato da'a, wato is'arun bi annahu da'a rabbahu, sanarwa ce cewa Annabi Ibrahim ya roƙi Ubangiji shi, wa sa'ala minhu walada, kuma ya roƙi Allah ya bashi ɗa, bi qawlihi, wato ni an karɓa addu'ar da Allah ya mai, ya ce rabbi habli min salihina, Allah ka bani ɗa daga cikin salihai. Kaga in za ka roƙi ɗa, ka roƙi Allah ya baka salihi, kaka ce Allah ya bani ɗa namiji. A roƙi dai Allah ya baka ɗan salihi, shikenan. Mace nawa za ta yi namiji? Namiji ya zan ɗan gori ba, mace ta zan ɗan ƙwarai guda nawa? In mutum na da ɗaya 20, kamin ɗiya guda ta lalace, ɗiya ne ƙila uku sun suka lalacewa. Don an yi samun lalaci ga ɗiya maza. Don haka in ka tashi roƙo, kaka ce Allah ka ban ɗa namiji, roƙi dai Allah ya baka ɗa na ƙwarai, shikenan. Kaga addu'a Annabi Ibrahim, rabbi habli min as-salihin, Allah ka bani ɗa daga cikin salihai. Fa ajabahu, sai Allah ya karɓa ma wannan addu'ar tashi, wa wahaba lahu su'alahu, ya bashi abin da ya roƙa, sai Allah ya bashi ɗa Isma'ila. Hina waqa al-ya'as, lokacin da yanke amma ya zo, lokacin bai sa in dai ba wurin Allah da aka roƙo ba, to ai ba a sa ran ɗa mutum ya samu haihuwa da shekara 69 ko da shekara 112 min li yakuna min ajallin ni'ami, dan ya zama cikin mahi girman ni'imomi, wa ajlaha, kuma mahi bayyana ni'imomi. Yanzu kun ji wannan abin da ya gudana ga Annabi Ibrahim alaihi salam. Wa idh ibtala Ibrahim rabbahu bi kalimatin fa atammahunna qala inni ja'iluka lin-nasi imama. Allah ya jarabta Annabi Ibrahim ta kowace hanya kuma ya ci jaraba. Sai Allah ya sanya shi imami na mutanen kirki. Ya sanya shi imami. Yanzu mu kaddara, yanzu kai ne ka yi shekara ko 80 dai kai baka samu haihuwa ba, ka kai ma 100 ba, a ce shekara ta 80 baka samu haihuwa ba, kana so sai Allah ya baka ɗan. Matan nan da ɗanta an ka ce ka ɗauke su ka kai dajin gundumi, ka ajike su ka tawafa. Ku kaddara, shin kai kana iyawa? Kuma ka ba da amsa tsakaninka da Allah, kana iya wani ko ka kaddara yanzu ni ina iyawa? Ai in dai har an in dai zai samu ka. Kuma duk abin da ka ganin kai mahita na ga kanka yana iya zama ma ba mahita ba. Kana iya kin ɗaukar su ka kai su nan, Allah ya kawo barayi su cikin gidanka. Ana samun wannan ko ba a samu? Saboda haka kaga bin umarnin Allah, duk yadda kake jin akwai matsala, a bi umarnin Allah na rashin matsala. Duk wanda kake jin babu matsala ga rashin bin umarnin Allah, to matsalar tana nan ciki ta rashin bin umarnin Allah. Saboda haka da Allah zai ce ka kashe kanka, to kashe kanka ke alkhairi gare ka. Da Allah zai ce ka ɗauki iyalinka ka kai daji inda ba kowa, in dai Allah ya ce to kai surin nan ka zama ka kuma ta hankalin kwance, ba wurin Allah ka baro su ba, komai da zai same su. In ma Allah ya baka iya masu imani shikenan, mata ka tana da imani, insha Allah mun sabire. Ko shawara bai tsabe ce ba mutum abin da Allah baka umarni kai, za ka same ni mai hankuri. Insha Allah za ka same ni mai hankuri. Yanke shi wa za a yi, amma ya miƙa wuya. Saboda haka shi Allah in ya ce a yi abu, yi kawai, runce ido yi, bar ma Allah dubara, mahitan wurin Allah ta wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib wa man yatawakkal 'ala Allah fa huwa hasbuh. Dogara ga Allah kai kawai. Saboda haka in Allah ya ce ka yi abu, ka tsaya ganin wuyan abin.
Gak ka tsaya ganin haɗarin da a ciki, gak kai tunanin komi, miƙa zuciyarka ga Allah, ka aikata abin nan, ka jira Allah ka ga maitan da zai sa maka. Allah zai sa maka maita. Mutum nawa ne barayi banda suka kama shi, suka tai da shi cikin daba, amma da Allah bai kare kwanan shi sai yau mai maita. Sai Allah ya sa su shaye shaye duk su yi bacci, duk su yi bacci, sai kama hanya kawai sai. Ko Allah ya haɗa su haɗa da juna, suna nan suna haɗa da juna, Allah ne dai. Mutum nawa? Ko ba an san samu haka. Saboda haka Allah shi ka samu mutum maita ga al'amarin shi, duk yadda al'amari ya rikice, Allah zai samu ka maita. Kai dai ka dogara ga Allah, ka ba Allah ajiyar kanka, ka ba Allah ajiyar kayanka, ka ba Allah ajiyar lahiyarka da mutuncinka da komi naka. Insha Allah, Allah shi zai kare maka. To insha Allah nan za mu tsaya ba? Nan za mu tsaya insha Allah. Subhanallahi wa bihamdihi, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.